Sunana Maryam Sa'idu da kuka fi sani da Chef Mako Arewa Foodie a shafina na Instagram da YouTube da TikTok. A wannan bidiyon kuwa zan nuna muku yadda na haɗa abinci mai lafiya da naira ta 3,000 domin buɗe baki. Ku biyo ni ku gani.
To a nan dai gashi nan na kawo duk abubuwan da muke buƙata, kowanne da kuɗin shi. Za mu yi farfesun naman rago tare da couscous da kuma egg muffins. Da farko za mu kawo naman ragon nan mu zuba, sai mu kawo su seasoning da kayan ƙamshi dai haka, sai albasa tare da attarugu. Sai na kawo mai shi ma na zuba ba da yawa ba saboda already naman akwai mai a jikin shi, sannan na zuba ruwa da kuma rosemary. So nan kuma egg muffins ɗin ne za mu haɗa. Na kawo duk vegetables ɗin da muke da su, su ma na zuba da kayan ɗanɗano da su attarugu. Za mu ajiye shi a gefe, sai mu kawo kwanon yin cupcakes haka, sai mu shafa mai. Idan butter ne kake da shi kana iya sai ka shafa a ciki. So sai muke zuba ƙwan haka, za mu kai shi a cikin oven na tsawon minti 10 haka. A nan kuma couscous ɗin ne na kawo na zuba mishi gishiri tare da mai, shi ma dai na zuba kaɗan. Sai na kawo ruwa mai tafasasshe sai na zuba a ciki, sai na rufe shi saboda steam ɗin ne za ya dafa mana yanda muke so. To mun gama da couscous, za mu ajiye a gefe. Nan kuma ga egg muffins ɗinmu nan ya riga da yayi, za mu koma ga farfesun naman ragonmu. So shi ma dai gashi nan yayi kamar yadda kuke gani, na zuba albasa da kuma kingin wancan kale ɗin ganyen mu na zuba a ciki. To ga kuma kankana, kun san mahimmancin fruit a lokacin buɗe baki. Wannan yana nuna cewa da kuɗi ƙalilan ma za ka iya haɗa abincin buɗe baki. Mind you, akwai saura ma da har wani na kusa da kai ma za ya ci. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin kuma za ku jarraba recipes ɗin da na nuna muku. Na gode.